Duniya kenan. Shi sa Laraba suka ce as-sukutu alamatin rida. Shuru ma magana ne. Yanzu irin su Abdullah Gadon Kaya, na rantsi da Allah da sun zo zamanin sahabbai, wallahi ko hadisi ba za ka bar rawayarsa ba. Irin su Abdullah Gadon Kaya ne fa suka je suka ce Makari yana shiga yana fita duk inda ya ji labarin cewa an kama wani ɗan faira ya je ya karɓi belinsa. Yau ga Abdullah yana rai a doron ƙasa, Makari na rai a doron ƙasa. Abdullah Usman wai shi ne zai je ofis ɗin sakataren gwamnati wai akan nema wa Malam Triumph Safilandin. Ya subhanallah. Ba fa cewa aka kama shi ba, ba cewa aka dake shi ba. Yanda aka zauna aka yi Malam Jabbar tsiye, shi ma a zo a zauna. Wane ne malamin shi wanda ya gabace shi akan wannan abin da ya a mazhabar Imam Malik, a Hanbaliya, a Shafi'iyya, wane ne ya taɓa danganta wa manzon Allah irin wannan kalaman na cewa manzon Allah duk waɗannan mu'jizar da wata baiwa duk ƙarya ne? Har kake furta waje kake cewa wai maganar an haife shi da kwalli ko dabba ko tinkiya. Ya subhanallah. Me yake ana zancen manzon Allah zaka kawo tinkiya? Ai ko sa Abubakar ba ka kawo bai, ba ta ka kawo dabba. To irin waɗannan kalamai na su kwarkwata da dukkanin sauran, ni ba sani ba, izala kuna da wani annabi da kuke so? Idan Bukari annabin ku ne, ba mu da problem, ku yi addinin Bukari, ni addinin musulunci, me abin rigima a ciki? Amma yau a ce kaga su Abdullah babu kunya babu tsoron Allah. Wallahi Abdullah da sahabi ne shi, na rantsa da Allah ko aure bara a bashi a zamanin annaba ba. Haka ka zo ka daddaje ka ce a Bauchi an kira ka a waya ana ɗaurin auren jinsi, aka titsiye ka babu wannan abu. To ya sunan wannan abu? To kun ga fa irin waɗanda suke kawo muku hadisi. Shi yasa muka ce a tarkata, wallahi a yi bikin ƙona Bukhari da Muslim, a ware rana guda a tarkato Muslim da Bukhari dukkanin su a ƙona su mu koma Qur'ani. Domin in dai kun ce Qur'ani hadisi shi ne ke fasara. Wallahi tunda dai waɗannan Bukhari da Muslim ɗin ta tabbata shahararrun makaryata ne, wanda suka yi na daidai Allah ya ba su lada, amma duk hadisin da ya zo yake nuna cin mutunci, yake nuna gazawa, yake nuna wani rashin mutunci akan janibin Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to kamata a bar mu kayan ku. Idan kuma Bukari takara annabta ya fito bai samu ya nasara a wancan lokacin ba, to sai ku tsare shi ku buga mai fasta. Kaga mun san cewa Bukari annabin ku ne, dama mu ba mu yadda ba yanda za a yi ku dinga muzanta mana annabi. Domin ɗaya daga cikin malaman Larabawa yake cewa idza naqatta nasa naqaduka, sai ce wa idza taraktukum tarakuka. Duk wanda baya so mu taɓa yin Bukari to zai taɓa mana manzo Allah. Amma wallahi duk ranar da kuka zo kuka ƙara faɗin Bukari ko kuka faɗi hadisi, wallahi da wanda ya rawaito hadisin, da wanda ya faɗa hadisin, da wanda suka yi, da dukkanin sai mu roƙi Ubangiji tsine masa albarka. Domin duk waɗannan hadisan babu wani ingantacce a cikin su, ko an inganta shi ƙarya yake yi. Tunda dai ni ban ji manzo Allah ya faɗa ba, kuma babu yanda za a manzo Allah ya faɗi irin waɗannan munanan kaba'ir akan kin kansa. Ta yaya? Manzon Allah la yantiqu illa wahayyuha, duk abin da zai faɗa wahayi ne na Allah subhanahu wataala. Da haka hadisi ƙarya ne, iskanci ne, rashin mutunci ne. In muku tana da laki da Bukari gwara kashi,